ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 194 a karatun Al'adabul Mufrad, littafin al'imam Bukhari wanda muke gabatarwa. Allah maɗaukake masa rahama. A yau za mu karanta hadisi na 835 kaɗai insha Allah. Yana shafi na 272. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan ƙauracewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga iyalansa. Shine babi na 370, babu rabahin, babi akan ingancin saka suna Rabahu. Wato suna Rabahu yana da inganci, saboda haka al'imam Bukhari ya masa babi. Abinda ke gwada cewa sunan nan yana da inganci, akwai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum 10, kowannensu yana da suna Rabahu. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kai mutum 10, mutane 10. Da dai a ce wannan sunan bashi da kyau, babu shakka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza. Za ka ga tarihinsu a littafin Al'isabatu fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajar a mujallar na biyu shafi na 152. Akwai hadisin Salamatu bin Amrin al-Akwa. Salamatu bin Amrin bin al-Akwa sahabi ne, yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutanen Madina, matashi. Ya ba da labari, kana linnabiyyi gulamun ismuhu Rabahun. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da bawa, sunan wannan bawan Rabahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai bayi da dama waɗanda ya ‘yanta, suna da yawa. In ka dubi littafin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo sunayensu, wanda akwai Zaidu bin al-Harisa, akwai mai suna Aslam, akwai Shukuranu da Anjashatu, akwai Safinatu, akwai Abu Rafi'i, kuma akwai Sauban. Sannan akwai mai suna Sulaim da kuma mai suna Yasaru, akwai mai suna Mid'am.
Da kuma Karkara. Waɗannan guda biyu sun mutu a yaƙin Khaibar. Sannan akwai mai suna Uhuman da kuma Kisan, akwai Zakwan, akwai Mihran, akwai Marwan, akwai mai suna Hunain, akwai mai suna Fadala da kuma Ma'abur. Sannan akwai Muwaihiba, akwai mai suna Aflahu, sannan akwai mai suna Waqidu. Waɗannan duka bayin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma gaba ɗayansu annabi ya yanta su. Al-imam Ismail bin Hammad al-Jauhari, al-imam al-Jauhari, shekararsa 1049 rabuwansa da duniya, Allah maɗaukake masa rahama. Ya ce wal arabu taqulu lirrajuli idza dakhala fi tijarati. Idan mutum ya shiga harka na fatauci, Larabawa sukan kira shi arrabahu. Idan mutum ya shiga harka na fatauci, Larabawa sukan kira shi arrabahu, akan kira shi as-samahu, wanda za ka samu a littafin Tajul Arus na al'imamu Zubaidi, mujallar na 4 shafi na 44, da kuma Lisanul Arab, mujallar na 6 shafi na 76. So kenan kalma ta rabahu tana daidai da sunan rabo da Hausa. Rabahu da Larabci ma'anar ta rabo da Hausa. Asalin sunan wannan bawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam Rabahu. Larabawa sukan canza sunayen bayi, sukan saka suna da ya dace da abin da suke so wannan bawan ya kasance a kai. Sukan samu bayi waɗanda suke ɗora su akan fatauci. Don haka mutum sai ya yaron ya riƙa kiran wannan bawan nasa da suna Rabahu, rabo, saboda idan ya tafi fataucin ya riƙa samun rabo, babu asara. So ala zalik, al-Imam Bukhari ya yi wannan babi don ya nuna mana cewa wannan sunan ba laifi ba ne. Idan aka ce an samu sahabban Annabi har mutane 10 waɗanda suke da suna Rabahu, kuma daga cikinsu akwai bawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunansa Rabahu, da a ce sunan ba shi da kyau, ba shakka da za a samu labari ko da ɗaya ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar a kansa. To shine sai ya kawo wannan hadisin don ya nuna hujja akan cewa sunan Rabahu ba laifi ba ne. حدثنا محمد بن المثنى العنزي قال حدثنا عمر بن يونس بن القاسم اليمامي قال حدثنا عكرمة بن عمار اليمامي عن سماك أبي زميل اليمامي قال حدثني عبد الله بن عباس. سماك أبي زميل يتي عبد الله بن عباس يا باس لاباري قال شيما عبد الله بن عباس يتي حدثنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه. سيدنا عمر يا باس لاباري، كاغا صحابي يا رويتو daga sahabi. Abdullah bin Abbas an haife shi saura shekara 3 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka ya dawo Madina. Saura shekara 3, kaga yaro ne ƙarami. Idan ka lura da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu a hijira ta 11, a lokacin da manzon Allah ya rasu za ka iya sanin yawan shekarun Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas da shi da mahaifiyarsa Lubabatu musulmai ne tun daɗewa, amma mahaifinsa Abbas babban manzon Allah shi bai musulunta da wuri ba. Saboda haka ba su yi hijira zuwa Madina ba, suna zaune a Makka sai da aka yi Fathu Makka. Fathu Makka ya kasance a shekara ta 8 daga hijirar manzon Allah. Kaga saura shekaru 3 kawai ya rage manzon Allah ya bar duniya. Sannan baffansa Abbas ya musulunta. A lokacin da ya musulunta ya ɗauko iyalansa ya dawo da su Madina. Don haka Abdullahi bin Abbas a lokacin da ya zo Madina Musulunci ya yi nisa, kuma gashi yana ɗan ƙarami, watanni 30 kaɗai ya yi da annabi. Allah ya karɓi ran manzon Allah watanni 30. Su Abdullahi bin Umar duk sun riga shi, saboda su sun daɗe tare da manzon Allah, suna garin Madina. Don haka Abdullahi bin Abbas baya ga annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dubi cikin sahabbai wa ya kamata ya riƙa lizimta ya samu karatu, sai ya makale wa Sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Abbas babban malaminsa baya ga manzon Allah shine Sayyiduna Umar bin al-Khattabi, Allah ya kara masa yarda. To don haka zaka ga hadisan Sayyiduna Umar da dama Abdullahi bin Abbas yake ruwaito su, hadisai na Sayyiduna Umar. Kuma ba wajen Sayyiduna Umar kaɗai yake karatu ba, yana ma karatu wajen Sayyiduna Ali bin Abi Talib, wajen waɗannan manyan sahabbai. Shi Abdullahi bin Abbas yana zuwa wajen Ubayy bin Ka'ab ya ɗauki Alƙur'ani. Kaga kenan malaman daban-daban, kowa da irin fannin da yake zuwa yana karatu a wajensa. To amma Abdullahi bin Abbas ya yi dace da addu'o'i sau biyu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sau biyu Annabi yana roƙa masa Allah ya ba shi fahimtar addini, ya sanar da shi fassarar Alƙur'ani. Sau biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa wannan addu'a. Ka duba dai watanni 30 ya yi da manzon Allah, amma idan ana neman masanin fassarar Alƙur'ani da babu kamar Abdullahi bin Abbas. To shi Sayyiduna Umar ya ba da labarin wannan hadisi wanda Abdullahi bin Abbas ya ruwaito. Ƙala ya ce, lamma i'tazala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam nisa'ahu, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙaurace wa matansa, an samu wani lokaci da Annabi ya ƙaurace wa matansa gaba ɗayansu. Sayyiduna Umar yake ba da labari, ya ce, fa'iza ana bi rabahi, fa'iza ana bi rabahin gulami Rasulillah, na taho in ga manzon Allah, sai na taras da Rabahu bawan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bakin ƙofa. Kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin da ya killace kansa, wurin da ya koma a lokacin da ya ƙaurace ma iyalansa, ya sanya wani a ƙofa yana tsaron ƙofa, sunan shi Rabahu. Idan aka ce gulam ana nufin bawa, yaro, matashi. Fanadaitu, sai na kira wannan bawan, na ce, ya Rabahu, ista'dilli ala Rasulillah, ka nema min izinin magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyakan abin da al'imam Bukhari ya faɗa kenan, sai ya datse. Me yasa? Saboda shi da ya riga ya kawo mahallin shahidi. Abin da yake so ya karantar da mu shine suna Rabahu ba laifi ba ne. Me ya hujjarsa? Ga labarin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya taho yana so ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya taras da wani bawan Annabi a bakin ƙofa. Sunan wannan bawan Rabahu. Ya ce masa, ya kai Rabahu, ka nema min izini wajen manzon Allah. Yana nufin izinin shiga ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan hadisin yana da tsawo. Asali shi al-Imam Bukhari bai kawo shi gaba ɗaya a nan ba, saboda shi yana so ya kafa hujja da sunan Rabahu yana da kyau, saboda haka sai ya datse daidai haka. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Kitabul Mazalim, yana babu talaq, yana babu mau'izatur rajuli ibnatahu li hali zawjiha. Amma kuma riwayar al-Imam Bukhari da ya kawo ta babu sunan Rabahu a ciki. Kaga a nan ya kawo sunan Rabahu din a littafin Al-Adabul Mufrad, amma a hadisin da ya kawo a littafin Al-Jami'us Sahih, shine Sahihul Bukhari, idan ka duba labarin da ya kawo babu sunan Rabahu. Zaka ga sunan Rabahu din ne a riwaya ta al-Imam Muslim. Riwayar tana babu fil ila'i wa i'tizalin nisa'i, hadisi na 1479. Ina so in karanta hadisin saboda akwai fa'idoji a cikinsa. Wato Abdullahi bin Abbas Allah ya ƙara masa yarda da shi da mahaifinsa. A hadisin yadda ya ba da labari, ya ce lam azal harisan an as'ala Umar ibn al-Khattabi, ban gushe ba ina da kwaɗayi, ina son in tambayi Sayyiduna Umar anil mar'atayn min azwajin nabi. Akwai wata aya ta Alqur'ani, wannan aya tana suratul Tahrim, aya ta 4. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, yana magana akan matan annabi su biyu. Allah ya ce in tatuba ilallahi faqad sagat qulubukuma. In kun tuba ga Allah to zukatanku dai sun riga sun karkace, sun karkata. Malat anil haqqi, kun bar gaskiya, in ji Allah. Yana magana ne akan matan annabi, wasu mata guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mata da yawa, amma biyu daga ciki Allah ya ce in kun tuba to zukatanku sun karkata. Wa in tabahara alaihi, in kun ce za ku ci gaba da haɗa kai ku ɓata ran manzon Allah, fa inna Allah huwa maulahu. To ai Allah shine mai jibintar annabi, wa Jibrilu wa salihul mu'minin. Ga Jibrilu da muminai na ƙwarai suke jibintar manzon Allah. Wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Mala'iku su ma masu ƙarfafawa ne masu wato ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi magana akan wasu mata biyu, Allah bai kira sunayensu a cikin Alkur'ani ba. To shi Abdullahi bin Abbas ya ce ya daɗe yana da sha'awar ya tambayi Sayyidina Umar suwaye waɗannan mata biyun waɗanda Allah yake magana yake faɗa a kansu. Hatta hajja, ana nan ana nan ina neman gabar da zan jefa wannan tambaya, sai ga aikin hajji ya zo, kuma sai ya zama nima na tafi hajji tare da Sayyidina Umar. Wa hajjajtu ma'ahu. Daga wannan kenan bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma raja'na, mun tafi aikin hajji mun gama, muna dawowa, wa kunna bi ba'd tariq, muna kan hanya. Adala ila al-araki lihaja, Sayyidina Umar sai ya bar ainihin hanya ya shiga daji saboda yana da buƙata. Wa adaltu ma'ahu bi dawatin, sai na ɗauki ruwa sai na bi shi, na bi shi da wannan ruwa ina riƙe da shi. Wa tabarraza, bayan Sayyidina Umar ya gama biya bukatansa, summa ja'a, ya taho, fasakabtu ala yadayhi minha, sai na zuba man ruwa a hannunsa ina wanke hannuwansa. Fa tawadda'a, bayan ya wanke hannuwansa yayi alwala. A wata riwayar ya ce aratu an as'ala Umar, na so in tambayi Sayyidina Umar, fa kuntu ahabuhu, amma ina tsoronsa, don Sayyidina Umar yana da kwarjini, ana tsoron magana da shi. Hatta hajjajna ma'ahu, sai da muka yi aikin hajji tare. Falamma qadayna hajjana, sai da muka gama aikin hajji. Lokacin da muna dawowa wannan abu ya auku, na ga wata dama, to da ya taho na zuba masa ruwa yayi alwala. Lokacin da kafin ma Sayyidina Umar ya tafi din, lokacin da ya haɗu da Abdullahi bin Abbas yake ce masa marhaban bimni ammi rasulillah, maraba da ɗan baffan manzon Allah, inji Sayyidina Umar. Ma hajjatuka, me da me bukatarka? Fa qultu lahu, sai na ce masa ya amiral mu'minin. Da wannan ya gwada Sayyidina Umar ya gane Abdullahi bin Abbas yana da wata buƙata, saboda ya masa wata hidima, ya gane akwai wata buƙata. Ya ce me bukatarka? Sai ce ya amiral muminin, ya shugaban muminai. Ga wannan ya gwada tun lokacin Sayyidina Umar yana halifa kenan, bayan ma rasuwar Sayyidina Abubakar, Allah ya kara musu yarda. Ya ce manil mar'atani min azwajin nabi allatani qala Allah ta'ala, waɗanne mata biyu ne waɗanda Allah ya magana a kansu a suratu Tahrim, in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Akwai riwaya da ya ce ya amiral muminin, uridu an as'alaka an hadithin mundu sanati. Ya shugaban muminai, wallahi shekara guda cur kenan ina so in maka tambaya. Fatamna'uni haibatuka, amma kwarjininka ya hana ni, in ji Abdullahi bin Abbas. Haibatuka na as'alaka, tsoronka ya hana in tambaye ka. Kala sai na Umar ce fala taf'al, kar ka sake yin haka, ba kyau. Ma zananta anna indi min ilmin fas'alni.
Duk abin da kake tsammani ina da ilimi a kansa, yi min tambaya, zan baka amsa, in ji Sayyidina Umar, Abdullahi, Sayyidina Umar. Fa in kana li ilmun, Sayyidina Umar ya ce idan ina da masaniya akan abin da zaka tambaye ni, khabbartuka bihi, zan baka labari. To da sai Abdullahi bin Abbas ya faɗi tambayarsa, mata biyu da Allah yake nufi a wannan aya, sai ya ce wa ajaban laka ya ibn Abbasin, ce abin mamaki yana gare ka ya kai dan Abbas, in ji Abdullahi, in ji Sayyidina Umar. Abin mamaki. Ne yasa Sayyidina Umar yake mamaki? Saboda Abdullahi bin Abbas ya shahara da ilimin tafsiri, ya shahara. Tunda har ya shahara da ilimin tafsiri, ya za a yi a ce bai san fassarar wannan ayar ba? Saboda ƙarfin ilimin Abdullahi bin Abbas, Sayyidina Umar yana zaunar da shi a majalisinsa wanda manyan sahabbai ke zama in za a yanke hukunci, sai ya kira shi yana ɗan ƙarami ya ce kai yaro zo, ya zauna saboda sanin Alƙur'ani. To sai ga Abdullahi bin Abbas bai sani ba, ya ce ma tas'alhu anhu ahadan a'lamu bi zalika minni, wannan tambaya da kamin ai ba za ka yi tambaya ga wanda ya fi ni sanin fassarar wannan aya ba kuwa, in ji Sayyidina Umar. Wato shi ya fi kowa sanin fassarar ita wannan aya. To sai Sayyidina Umar ya kama bashi labari. Istaqbala Umarul hadisa yasuquhu, yace kuntu ana wa jarul li, da ni da wani makwabci na. Wato a garin Madina Sayyidina Umar yana da wani makwabci, shi wannan musulmin Madina ne, sunansa Itban bin Malik min al-Ansar. Suna zama a walin Madina, ga gidan Sayyidina Umar ga nashi. Sai ya zamanto sun kulla abota. Abotar ita ce Sayyidina Umar ya ce kunna na nawabun nuzul ala nabi, wato muna canjin majalisi, muna canjin halartar majalisin annabi sallallahu alaihi wasallam, muna canjin halartar majalisin manzon Allah. Yarjejeniya suka yi, yau idan Sayyidina Umar ya je, gobe ba zai je ba, sai wannan makwabcin nasa shi kuma ya je, jibi Sayyidina Umar ya je. Amma duk wanda ya tafi majalisin idan ya dawo zai gaya ma ɗayan abin da ya faru, ilimin da aka karantar, ayar da ta sauka, fatawa ta manzon Allah, wani hukunci da ya warware, duka duk abin da ya faru a majalisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ɗaya ya tafi, in ya dawo sai ya ba ma ɗayan labari. Wato wannan shine Ibn Hajar ya ce hadal hadis yani fihi al-i'timadu ala khabar al-wahid. Wannan hadisin yana cikin hujjoji da suke nuna cewar ana karɓar labarin mutum ɗaya a shari'a, ba sai an samu shaida sun zama su biyu ko su uku ko sun yi yawa sannan a ce ai annabi ya faɗa, sai a ce an gaskanta. Mutum ɗaya sahabi in ya ce ya ji annabi ya ce, magana ta ƙare. Dalili, saboda sun samu shaidar yardan Allah a cikin Alƙur'ani. Da dai a ce Allah bai yarda da su ba, to babu shakka da sai a ce ai idan mutum ɗaya ba da labari ba za a karɓa ba. Sai na Umar zai tafi majalisi, idan ya samu labari ya kawo ya gaya ma wannan kuma ya karɓa ya yarda. Idan ya ce masa aya ta sauka ya yarda. In ya ce hadisi manzon Allah ya ce kaza ya yarda. Kaga ya nuna labarin mutum ɗaya hujja ce a shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine Ibnu Hajar ya ce labarin sahabi ɗaya ba aibu ba ne, inda ake la'akari shine isnadi. Ta isnadi ne ake gane a wannan abu ya samu hanyar riwaya ɗaya ko hanyar riwaya biyu, amma ko da hanyoyin riwaya suna da yawa amma labarin sahabi ɗaya ne, wannan ba laifi ba ne. Ko ya kasance hanyar riwayar guda ɗaya ce amma an samu game da sahabbai da yawa, wanda duk hadisai sun zo da irin wannan tsari. Wa kana Umaru muwafiyan Aus bin Khawli la yasma'u shay'an illa haddathahu. Idan Sayyidina Umar ya tafi majalisi, idan ya ji wani abu ya dawo sai ya ba mu makwabcinsa labari. A wata riwayar ya ce, Sayyidina Umar ya ce, idza gaba wa shahidtu ataituhu bima yakun min rasulillah. Idan bai halarci majalisi ba, ni na samu zuwa, To idan na dawo sai in bashi labari. Ya ce ya haduru Rasulullah sallallahu Rasulullah idan gibtu, shi zai halarci majalisin manzon Allah idan ni ba ni, wa ahdurhu idza gaba, ni kuma in halarci majalisi idan shi baya nan. Wa yukhbiruni wa ukhbiruhu, ya bani labari ni ma in bashi labari. To wannan hujja ce da take nuna cewar at-talibu la yaghfulu an an-nazar fi amri ma'ishatihi, inji Ibn Hajar. Yace ashe ɗalibai masu neman ilimi, almajiran manzon Allah, ba sa zama kawai suna ɗaukan ilimi, suna haɗawa da sana'a. Za su je su yi sana'arsu su dawo su ɗau karatu. Abinda sai na Umar yake da shi da wannan sahabi kenan. Saboda haka mutum ba daidai ba ne ya ce a yi ilimi ya hana shi neman abinci. Wato ba sa ilimi baya hana sana'a. Liyasta'ina ala talabil ilmi wa ghairihi ma'a aqdihi bil Hazmi wa su'ali amma yafutuhu yawma gaibatihi. Idan baka halarci majalisi ba, ka tafi neman abinci, to ya kamata ka binciki me ya faru a wannan majalisi saboda ka samu wannan ilimi. Lima ulima min hali Umar, wanda wannan ya gwada Sayyidina Umar yana fatauci. Kana ya ta'ana tijara idhaka, a wannan lokaci Sayyidina Umar yana fatauci, yana zuwa kasuwa ya saya ya sayar, sana'a kenan. Fa yanzulu yawman wa unzulu yawman, zai sauka majalisi wata rana, ni kuma in sauka a wata rana. Fa idza nazaltu ji'tuhu bima haddatha min khabari zalika al-yawm. Idan ni ne na halarci majalisin annabi, to zan kawo masa labarin abin da ya auku a wannan ranan, min al-wahyi aw ghairihi, wahayi da aka yi ma annabi, aya da ta sauka, ko wani hukunci da manzon Allah ya warware. Wa idza nazala fa'ala misla zalika, shi ma idan ya halarci majalisin annabi sallallahu alaihi wasallam sai zo min da labari. Sayyidina Umar ya ce ma Abdullahi bin Abbas, wa kunna ma'ashara quraishin naglibun nisa, mu musulmai mutanen Makka Qurayshawa, kasan Madina ainihin Qurayshawa hijira suka yi tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to mu mutanen Makka mun fi ƙarfin matanmu. A Makka Qurayshawa sun fi ƙarfin matansu, in ji Sayyidina Umar. Wa kunna nahnu bi Makka la yukallimu ahadun imra'atahu illa idza kana lahu haja. Saboda tsabar ikon namiji a garin Makka baya ma magana da matar shi sai idan yana da wata buƙata. Ke yi mun kaza, to ba magana wai hira a tattauna, a babu. Suna da tsanantawa mutanen Makka. A wata riwayar ya ce ma na uddu lin nisa'i amran, ba mu ɗauki mata wani abu ba, in ji Sayyidina Umar. Muna Makka a ba mu ɗauka mata suna da wata kima a zamantakewa. Kuna la na'taddu bin nisa, ba ma lissafi da mata. Wannan ma wata riwaya ce. Wala nudkhiluhunna fi umurina, don haka idan muna cikin al'amura ba ma shigar da matanmu. Bari har a ce a bata labari, ni fa sana'an nan ina son ki ban shawara, a'a babu. Falamma qadimna alal ansar, sai Allah ya kaddara annabi ya hijira ya dawo Madina, mutanen Madina suka musulunta, su ne al'ansar. To sai ya zamanto halin kuma akasi ne. Idza qaumun taglibuhum nisa'uhum, Sayyidina Umar ya ce da muka dawo gari sai muka samu mutanen garin matan sun fi ƙarfin su, wato matan Madina sun fi ƙarfin musulman Madina. Fatafiqa nisa'una ya'khudna min adabi nisa'il ansar. Sayyidina Umar ya ce ma Abdullah bin Abbas, kawai ba sai ga matan mu sun dinga ɗiban halayen mutanen matan Madina ba. To ai tun ga alaman yanci. Wata riwayar ce falamma qadimna al-madina, da muka dawo Madina, tazawwajna nisa al-ansar min nisa al-ansar, sai gashi mun auri matan Madina, don Sayyidina Umar shi ma ya auri mace daga cikin musulman Madina. To faja'alna yukallimnana wa yuraji'nana, sai gashi matan mu da muka mai hijiran da su Suna magana da mu har ma suna musayya, ana ja in ja. To, fa sahibtu ala imra'ati, wata rana in ji Sayyidina Umar ce sai na daka tsawa ga matana. Faraja anni, ta mayar mun. Sayyidina Umar ce ashe fa ankartu an uraja anni, ce sai abin ya bata min rai, ya zan yi tsawa matana ma har ta tanka min. Faƙultu laha, sai na ce mata, wa ma takallufiki fi amrin uriduhu, ke waye da zaki saba ke abin da nake so in yi? Sai ta ce, oh, ajaban ibn al-Khattab, ga abin mamaki ga dan Khattab, in ji matar shi. Ma turidu an turaji, wato baka son a maida maka magana ko? Wali ma tunkiru an uraji aka, me yasa baka son in maida ma magana? Fa wallahi, na rantse ma da Allah, inna azwajan nabi la yuraji'nahu, matan annabi suna maida mai magana. Wa inna ihdahunna, ya ma fi haka, akan samu mace ma da za ta ƙaurace ma annabi, la tahjurahu al-yawma hatta al-layl, ta ƙaurace ma annabi tsawon yini da dare. A wata riwayar ta ce wa inna ibnataka, yarka, tunda matan annabi yana auren yarsa Hafsa, ta ce masa yarka la turaji'u Rasulullah, tana mai da magana ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wato annabi ya faɗa ta faɗa, hatta ya zallu yawmahu gadban, har sai manzon Allah ya wuni ransa a bace, wato yana fushi. To da Sayyidina Umar ya ji haka ya ce fa afza'ani zalika, wannan abu sai ya razana ni, wannan abu sai ya firgita ni. Wa qultu, sai na ce, qad khaba man fa'ala zalika minhunna, duk matar annabi da ta yi haka wallahi ta tabe, in ji Sayyidina Umar. Qad ja'at man fa'alat zalika minhunna bi azim, duk matar annabi da za ta maida mar magana har annabi ya samu ɓacin rai, wannan mata ta zo da abu mai girma. Sai na Umar ya ce to babu zama, dan ke kin maida min magana da sauƙi, ya tana gidan manzo tana neman ɓata masa rai. Ka jama'atu siyabi, na Umar ya ce na ɗebo mayafi na. Sai na Umar ya fita, fa nazaltu fa dakhaltu ala Hafsa, ban tsaya ko ina ba sai gidan Hafsa, wato matar annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu laha, nace ai Hafsa, ina so in tambaye ki, atugadibu ihda kunna nabiyya, yanzu ku matan annabi ɗayan ku kan ɓata ran manzon Allah al yawma hatta laila, manzon Allah ya dinga ya samu fushi a wannan yini har zuwa dare. Hafsa ta ce na'am, ƙwarai kuwa. Magana ta ɓaci. Fakultu, sai na ce, kad khibti wa khasirti, kin taɓe kin yi asara, in ji Sayyidina Umar. Afa ta'manina an yaghdiba Allahu li ghadabi rasulihi, ke baki tunanin Allah zai fushi saboda kin fusatar da manzon shi? Idan har Allah ya fushi da ke, ya ce fatahaliki, wannan zai sake halaka, baki tsoron haka? Shine sai na Umar sai ya kama mata nasiha. Wannan yasa al-Imam Bukhari ya kawo labarin a babi, sunan babin al-Imam Bukhari, mau'izatur rajuli ibnatahu, mutum ya je gidan ‘yarsa da take aure ya shiga ya zauna da ita ya mata wa'azi lihali zaujiha, saboda wani abu da ya shafi aurenta. Sunan babin kenan. Idan ka dubi al'adunmu ba haka suke ba. Yaushe za a ce uba ya tafi gidan yarsa tana aure har ya zauna ya mata faɗa? Sai dai ya aika ce don Allah ka ba da wance dama ta zo, ina son ganinta. Wato sai na Umar ba haka yi ba, rugawa ya tafi ya samu yarsa don ya tserar da ita daga halaka. Wannan ita ce ɗabi'ar da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suka tabbata a kanta. Sai na Umar sai ya ce mata, to bari miki nasiha, la tastakthirin nabiyya, kar ki yadda ki nemi wani abu mai yawa wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. In kina da buƙata, buƙatar ki kar ki ringa sa buri. Wala turaji'ihi fi shay'in, kar ki yadda ya faɗi magana ki maida masa. Duk abin da annabi ya faɗa sam'an wa ta'atan, na ji na ɗauka.
Wala tahjurihi, kuma karki yadda ki kaurace wa manzon Allah. Don haka idan buƙata ta taso miki, fasalini ma badaliki, ki aiko gida, ki aiko min duk abin da kike da bukatarsa, zan yi ta ƙoƙarin ga cewa na saya miki na baki. Inda sai na Umar ce wala ya gurran nake an kana jara tuƙi auba aminki, kada fa ki ɗauka makwabciyarki ɗin nan kyakkyawa, karki yadda wannan ta ruɗe ki. Yana nufin Aisha kenan. Wa ahabba ila nabi, wannan da annabi ya fi so kuma kyakkyawan nan, wanda shine al-Imam Qurtubi ya ce ka duba ilimin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar bai ce kishiyarki ba, la, ya ce makwabciyarki. Al-Imam Qurtubi ya ce ikhtara Umar tasmiyatiha jara adaban minhu, saboda ladabi. Yassa ce, amma Allah ya ce uwarsa ce. Wa nisa'uhu ummahatukum, matan annabi uwayenku ne. Saboda haka Sayyidina Umar yake ladabi ga Aisha, Allah ya kara mata yarda. Ba daidai ba ne faɗi kalma ta cutarwa ga Aisha. To shine duk wannan fa yana cikin bayanin da shi Sayyidina Umar yake ma Abdullah bin Abbas. To a lokacin nan Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, ya ce mata karki yarda abin da Aisha ta yi koko abin da Zainab ta yi, waɗannan kyawawa waɗannan suna da kusanci da manzon Allah, yana ta mata faɗa. Zainab bintu Jahsh. Umar ya ce wa kunna qad tahaddasna anna Gassan tud'ilu al-khayl li gazwina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nasara ƙasar Larabawa gaba ɗayanta, babu wani mai mulki wanda musulmai suke tsoronsa a wannan lokaci. Musulunci ya riga ya yi ƙarfi, amma akwai mai mulki ɗaya tak, shi ne ake kira Alharisu bin Abi Shimrin Algassani. Alharisu bin Abi Shimrin Algassani yana iyakan ƙasar Larabawa da kuma Rum. Shi wannan musulmai na fargaban lalle yana iya auka musu da yaƙi. To sai labari ya iso Madina, ai mutanen Algassan har sun fara ƙera, wato suna ta ƙera takalman dawakai. Dama a lokacin, a zamanin da na aka ce maka ana yi dawakai takalma, to alama fa za a kai hari. Labari ya iso Madina. Kunna na tahaddasu anna Gassan tun'ilul khayla li gazwina wa nahnu natakhawwafu malikan min muluki Gassan. Sayyidina Umar ya ce a daidai wannan lokaci muna fargaban wani mai mulki daga cikin masu mulkin wannan yanki, wato Alharisu bin Abi Shimrin, zai kawo hari Madina, zai faɗo wa musulmai. Zukira lana annahu yuridu an yasira ilaina faqadim tala'at suduruna minhu. Saboda haka duk inda kaga sahabi a garin Madina, labarin wannan sarkin yake kawai, saboda an san mai ƙarfi ne. Don haka musulmai suna da razana ƙwarai game da harin da zai iya kawowa. Wa kana man haula rasulillah qad istaqama lahu. Sayyidina Umar ya ce a wannan lokaci duk sarakuna da ke ƙasar Larabawa kowa ya miƙa kai ga manzon Allah. Falam yabqa illa maliku Gassan bisham, babu wanda ya saura wani mai mulki in dai Balarabe ne sai dai guda ɗaya, shine wannan mai mulki na Gassan wanda yake yankin Syria. Kunna nakhafu an ya'tiyana, muna tsoron zai iya faɗo Madina ko yau ko gobe. To ana nan fa nazala sahibi al-ansari yawma nawbatihi, ranar ban samu halartar majalisin annabi ba. Shi kuma wannan makwabci na ya tafi majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faraja'a ilaina isha'an, sai ga wannan ya taho da daddare bayan sallar isha da yamma. Da makwabcin ya taho, fadaraba babi barban shadidan, ya dinga dukan ƙofar Sayyidina Umar duka mai tsanani, shi makwabcin nasa. Fa fazi'tu, sai na razana. Wa qala atamma huwa, yana dukan ƙofa yana cewa yana gidan kuwa, in ji makwabcin. Bayan ga dukan ƙofa ga tambaya, yana cikin gidan kuwa? Kai fil baiti wa zalika li buti ijabatihim, saboda ya buga ya buga bai ji amsa ba, shine yake tambaya.
Fa kharajtu ilaihi, sai na fito. Ina fitowa sai na ce masa kad hadatha al-yawma amrun azimun. Mutumin ya ce yau fa wani babban abu ya auku. Shi sai na Umar da ya ji haka sai ya ɗauka wannan mai mulkin ne ya kawo harin da ake tsoron. Ma huwa ja'a Gassanu, mai mulkin nan ne ya taho? Kala sai ce la, ba wannan mai mulkin ba ne ya kawo hari Madina, bal a'zamu min zalika, abin da ya auku ya fi harin wani mai mulki, in ji makwabcin nasa. Abinda ya faru a yau ya fi a ce wani mai mulki ya kawo hari, wa ahwal, ya fi razanarwa. Tallakan nabiyu nisa'ahu, ni dai abin da nake tsammani annabi ya sake matansa. To kaga babban al'amari ne. Yana cewa ma ara rasulullah illa qad tallaqa nisa'ahu, ni dai a fahimta ta annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake matansa. A wata riwayar Abdullah bin Abbas ya ruwaito hadisin daga Sayyidina Umar, fakultu, Sayyidina Umar ya ce lokacin da Sayyidina Umar ya ji wannan kalmar manzon Allah ya sake matansa, Sayyidina Umar ya ce khabat Hafsa wa kasirat, Hafsa dai ta taɓe kuma ta yi hasara. Qad kuntu azunnu hadha yushiku an yakuna, ai dama kiris ya rage, ni dai ina ta tsammanin abin da ya rage wannan abin ya auku kaɗan ne, to gashi ya faru, inji Sayyidina Umar. A riwaya ta Abdullahi bin Abbas har yanzu a wani hadisin ya ce fa dakaltul masjida, Sayyidina Umar ya shiga masallaci, fa idan nasu yaqulun, sai ga mutane kowa yana cewa tallaqa rasulullahi nisa'ahu, manzon Allah ya sake matansa. A'a, Sayyidina Umar ya kamo hanya, yana cikin tafiya sai ga ɗansa ƙanin Hafsa ɗin Abdullahi bin Umar bi ba'd turuqil Madina, ya haɗu da mahaifin nasu. Faƙala sai ya ce masa innan nabiyya tallaqa nisa'ahu, annabi ya sake matansa. To a nan kaga labaran sun yi yawa, ga makwabcinsa ya faɗa mai, ga mutane a masallaci suna faɗi, ga ɗansa ma ya faɗa mishi. Akwai riwayan hadisin nan da ta zo a Sahihu Muslim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya ta 83 ta suratul Nisa'i, wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bi, idan al'amari ya zo musu na kwanciyar hankali ko na tashin hankali na fargaba, sai su kama yaya ta wannan labari. Walau rudduhu ila rasuli, da za su mai da abin ga manzo, wa ila ulil amri minhum, da kuma shugabanninsu, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, masu bincike da za su gano gaskiya. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. In ba da rahamar Allah ba, in ba domin falalar Allah ba, da kun bi shaidan gaba ɗayan ku face mutane kaɗan. Kaga wannan maganan ne akan sahabbai ake yi. Shine Sayyidina Umar duk wannan labarin yanda ya yawa din, Sayyidina Umar bai gaskanta ba. Ya ce fakuntu ana astanbitu zalikal amra, ya za a ringa yawo da magana mara kyau, magana mai girma, ce bari zan tafi sai na binciko. Wato abin da Allah yake faɗa a cikin wannan aya, law rudduhu ila nabi, da za su mayar da maganar ga annabi tun da yana da rai, da an san gaskiya. Hatta ya kuna huwal mukhbiru bihi, ya zama shi da kansa zai ba da labari. Au ila ulil amri ka akabir sahaba, idan aka ce ulul amri manyan sahabbai, a samu Sayyidina Umar ko sayyidina Abubakar ko Sayyidina Ali ko Usman, Allah ya kara musu yarda. Idan aka ce wane ga magana da muke je akan manzon Allah, dan Allah je ka binciko mana gaskiya, ai shi yafi. Amma annabi yana gari, saboda kawai ya fita ya bar gidan ya koma wani gida, a yaya ta labarin ya sake matansa, wannan ba daidai ba ne. Saboda haka Sayyidina Umar ya ce fa jama'atu si alayya siyabi, na tattara mayafina, tufafina, fa sallaitu salatal fajr ma annabi, ne sallar asubahi tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa dakhala annabi masharabatan lahu. Bayan gama sallar asubahi sai annabi ya shiga wani bene, yana da wani gini wanda ake adana abinci, bai shiga wajen matansa ba. Al-gurfatul aliya, bene ne. Fa'atazala fiha annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya killace kansa a wurin. To da na ga annabi ya shiga wani guri ba gidansa ba, wa dakhaltu ala Hafsa, sai na shiga wajen yata, wato ya je wajen Hafsa, ya sake shigowa. Fa idha hiya tabki, da ya shiga ya ce sai na samu tana kuka. Fa qultu, sai na ce, ma yubki ki, me yasa ki kuka? Alam akun hazzartuki haza, dan me zaki kuka, ba na gargade ki ba? Ai ba magana kuka, na miki gargaɗi. Inda sai na Umar ya tambaye ta, a tsallaka kunnan nabiyyu, shin annabi ya sake ku? Kalat, ta ce, la adri, ni ban sani ba. Ha huwa za mu'tazilun fil masharba, amma ai ga annabi can ya kaurace, wato ya koma ainihin wannan bene. Fa kharajtu faji'tu ila al-minbari, saboda haka sai na fita na taho daidai inda mimbarin annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Sai na Umar ya ce da na taho sai na zauna. Fa idza aw hawlahu rahatun yabki ba'dhum, na samu waɗanda ke zaune a masallacin wasu na ta kuka, saboda idan hankalin manzon Allah ya tashi to naka ma ya tashi, ka san babu lafiya. Saboda haka wasu sahabbai a masallacin makuka suke. Fajalastu ma'ahum qalilan, Sayyidina Umar ya ce sai na dan zauna. Sun magalaba ni ma ajidu, to amma fa wannan buƙatar in samu gaskiyar magana me ke faruwa, abin ya fi ƙarfi na. Faji'tul masharaba, sai na taho wannan bene allati fiha annabi, wanda annabi ya shiga. Ina zuwa sai na taras da wannan riwaya ta al-Imam Bukhari ce, ya ce faqultu li gulamin lahu aswada, faqultu li gulamin lahu aswada. Wannan riwayar kenan ta al-Imam Bukhari. Sai na samu wani bawan annabi bakar fata, shi yake tsara ƙofa din, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato kaga a nan bai kira sunan shi ba a riwaya ta al-Imam Bukhari. Sai na ce mar ista'dhil li Umar, ka je ka nema ma Umar izini. Wa dakhala al-gulam, yaro ya shiga, fa kallama an-nabiyya, yayi magana da annabi sallallahu alaihi wa sallam. Thumma raja'a, ya dawo. Fa qala, sai ya ce kallamtu an-nabiyya, na yi magana da annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa zakartu lahu wa zakartuka lahu fa samata, na ambaci sunanka gare shi amma yayi shiru. Fansaraftu, sai na koma, in ji Sayyidina Umar, hatta jalastu ma'a rahatil ladina inda minbar, na koma wajen jama'an nan da suke zaune a kusa da mimbarin annabi sallallahu alaihi wasallam, na zauna tare da su. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Sayyidina Umar ya ce sai ya koma wajen mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sake zama, ya ce sun magalaba ni ma'ajidu. Bayan ɗan lokaci sai hankali na dai ya take tashi, wato damuwarsa ɗin nan ta sake rinjayarsa. Faji'tul masharaba, na sake dawowa wannan guri, allati fiha annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi yake cikinsa. Fa qultu li gulamin lahu aswad, na ce ma wannan bawan nasa, ista'dhin li Umar, ka sake zuwa ka nema wa Umar izini. Fa dakala thumma raja'a, ya shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo. Fa qala, sai ya ce, qad zakartuka lahu fasamata, na ambaci sunanka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam amma Annabi ya shiru. Faraja'tu, sai na Umar ya ce na koma masallaci. Fajalastu ma'ar rahati alladhina inda al-minbar, na zauna tare da mutanen da ke zama kusa da minbari ɗin nan. Sun magalaba ni ma ajidu, hankali na ya sake tashi. Faji'tu al-gulam, na sake zuwa ga wannan yaro. Fa qultu, na ce masa, ista'dhil li Umar, ka nema wa Umar izini. Fa dakhala thumma raja'a ilai, ya shiga ya dawo sai ya ce, kad zakartuka lahu fa samata, na gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam amma manzon Allah ya yi shiru. Sai na Umar ya ce, to wannan karo uku kenan. Falamma wallaitu, na juya munsarifan, idhal gulam yad'uni, sai ga yaron yana kirana. Faqala, da na zo sai ya ce, qad adina laka annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya maka izini. Fa dakaltu ala rasulillah, saboda haka sai na shiga wajen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Fa idha huwa muttaji'un ala rimali hasiri, sai ga manzon Allah yana kwance akan tabarma, tabarma babu komi, laisa bainahu wa bainahu firashu, babu wata shimfiɗa akan wannan tabarman, ita kadai ce. Qad athara rimalu bi janbihi, har wato alamar tabarmar tana ainihin gefen jikinsa. Sai na Umar yana nuna cewar babu wata shimfiɗa da ke kan tabarmar, don haka in mutum ya kwanta za ta yi mai alama, ya zama har manzon Allah ya wato ya faɗa ainihin tabarmar tun da babu wata shimfiɗa a kai. Muttakiyan ala wisada, Annabi yana jingine da wani filo, matashi, min adamin hashu halifun, matashin ba kuma an sanya wani abu ne mai laushi ba, illa an sanya totuwa na ainihin cikin dabino aka cusa aka abin nan da ke yana da lallaushi, kamar wato soso da ake samu na jikin kwakwa ko kwara da sauransu, irinsa za a tara sai a sanya a cikin matashi sai a ɗinki, babu wani laushi na musamman da ake. Fasallamtu alai, ina shiga sai na yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama. Sun makultu, ina tsaye ban zauna ba, sai na ce, ya Rasulallah, a tsallakta nisa'aka, shin ka sake matanka? Farafa'a ilayya basarahu, sai Annabi ya daga kansa, ya daga ganinsa, fakala, sai ya ce, la. Su kaga ayan nan sai ta yi aiki akan Sayyidina Umar. Fakultu, sai kamar yadda kuka yi kabbara haka Sayyidina Umar ya yi. Sayyidina Umar ya ce, Allahu akbar. Kaga gari duk ya ɗauka manzon Allah ya sake matansa. Sayyidina Umar ya ce, Allahu akbar. Har yanzu dai Sayyidina Umar yana tsaye, ya ce, asta'nisu ya rasul, yana so Ya kwantar da hankalin manzon Allah, tunda ai hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi, ya samu fushi har ya kai ga killace kansa a wannan gurin. Shine Sayyidina Umar yake ƙoƙarin ya kwantar da hankalin manzon Allah. Don haka makusantanka su zama mutanen kirki, don ka shiga damuwa sai su yaye maka. Amma idan makusancinka mutumin banza ne, in ka shiga damuwa sai ya ƙara maka. Sai na Umar da ya lura Annabi ya killace kansa, magana ta yaɗu a gari, Annabi ya sake matansa, to ai ba yaya ta labari ya kamata a yi ba, a je a ji gaskiyar magana, a kwantar da hankalin manzon Allah. To tun da ya zo ya ji Annabi bai sake matansa ba, ya ce to zai yi ƙoƙari ya ga ya ja hankalin Annabi ya kwanta, ya sa shi wato hankalinsa ya kwanta. Yana tsaye din sai ce, ya Rasulallah, law ra'aitani wa kunna ma'ashara quraishin taglibun nisa naglibun nisa, ya Rasulallahi, da kaga abin da ya faru da ni, mu mutanen Qurayshawa mun fi ƙarfin matanmu, in ji Sayyidina Umar. Falamma qadimna almadinata, da muka dawo Madina, iza qaumun taglibuhum nisa'uhum, sai ga mutanen da matansu sun fi ƙarfin su. Yana faɗin haka fatabassama annabi, sai Annabi ya yi murmushi. Kaga ya ci riba. Sun makultu, sai ya ce to an samu matakin farko, har yanzu dai bai zauna ba. Ya Rasulallah, law ra'aitani, ina ma ka ganni, da kaltu ala Hafsa, na shiga wajen Hafsa. Fa qultu laha, na ce mata, la ya gurrannaki an kana jaratuki aw ba'a minki, karki yadda makwabciyarkin nan ta fi ki kyau. Wa ahabba ila annabi, kuma Annabi ya fi son ta. Kaga wata hikima na gyara aure ko? Idan ma mutum ya yi yunkurin zai sake yarka, sai ka zo ka faɗa mai haka, ai zai ji kunya ko? Akwai dabara. Na gaya mata na ce karki yadda makwabciyankin nan ta ruɗe ki, Annabi ya fi son ta kuma ta fi ki kyau. Sai na Umar yana faɗin haka fa tabassama annabi, sai Annabi ya sake murmushi. Tabassumatan ukhra. To sai na Umar ya ce to yanzu kan an gama. Fajalastu, sai na samu guri na zauna. Ya dawo hankalin Annabi. Hina ra'aytuhu tabassama. Farafa'tu basari, sai na daga idona. Dan sunnar Annabi ita ce in ka shiga wuri ka daina kalle-kalle. Sayyidina Umar da ya shiga ba kalle-kalle yake ba, abin da ya kawo shi ne. Amma da ya samu guri ya zauna, sai ya daga ido ya kalli wurin, ya kalli ɗakin. Ya ce fa wallahi, yana gaya ma Abdullahi bin Abbas, na rantse maka da Allah, ma ra'aitu fi baiti shay'an yarudul basara. A ɗakin babu abin da zaka gani wanda zai kama idonka, ba komi gaira ahbatin salasa, in banda wato fatu da aka jeme an rataye jakuna guda uku, su ne kaɗai. Sai na Umar yana kallon su sai kawai hawa yana zuba mara. Yana kallon ɗakin ba komi, ga Annabi akan taburma, abin da ke rataye a jikin gini jaka ce ta fata guda uku. Yana kuka, sai manzon Allah ya ce ma yubki ka yabna al-Khattabi, me yasa ka kuka? Sai ya ce ya Rasulullahi, wa mali la abki, dan me bazan yi kuka ba? Wa hadha al-hasiru qad assara fi jambika, dubi taburman nan har ya maka shata a jikinka, ba komai a kansa. Wa hadhihi khizanatuka, ga jakar da ake zuba abincin, la ara fiha illa ma ara. Sai na Umar ya ce kaf abincin da ke ciki tafin hannu ɗaya ne. Wa za ka Kaisaru wa Kisra, a duniya a yau ba a maganan mai ƙarfi kamar ka, ga Kisra ga Kaisar, su ne manyan masu mulki na duniya, Kaisar da Kisra. Fil anhari wa thimari, gidajensu a cikin gidajen ma an yi ƙoramu ga 'ya'yan itatuwa. In ka shiga gidan manyan mutane za ka ga hatta akwai lambu, akwai waye, wuraren shaƙatawa, gidajen masu mulki. Wa anta rasulullahi, kuma kai ne manzo na Allah, wa safwatuhu, a cikin manzannin ma kai ne Allah ya zaba.
Sai ya ce masa, ya Rasulullah, ud'ullaha, ka roƙi Allah, falyuwassi ala ummatika, ya yalwata ma al'ummarka. Fa inna Farisa war Rum qad wusi'a alaihim. Mutanen Farisa da mutanen Rum an yalwata musu dukiya, wa utu duniya wa hum la ya'buduna Allah. An ba su duniya kuma gashi ba su bautan Allah. Wannan maganar da yayi yanzu ne manzon Allah zai tashi ya zauna. Wa kana muttaki'an fajalasa an-nabi. Da yana jingine, yanzu da Sayyidina Umar ya faɗi haka, manzon Allah sai ya zauna. Sai ya ce masa, awa fi hadha anta ibn al-Khattab? In ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ashe kana cikin irin wannan yanayi ya kai ɗan al-Khattab? Kana cikin yanayin ganin kyan duniya da har ma kake sha'awarta? A riwaya ta al-Imam Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, awa fi shakkin anta ibn al-Khattabi? Shin kana shakka ne ya kai ɗan al-Khattabi? Kana kokonto? Kokonto ba na imani ba, amma shakkar at-tawassu'u fil akhirah khairun min at-tawassu'i ya'ni fi dunya. Kayi ƙoƙarin tara lahira yafi maka a ce kayi ƙoƙarin tara duniya. Wannan shakkar ce annabi yake masa tambaya akai. Shine sai annabi ya bashi amsa ya ce masa, inna ula'ika, kaga waɗancan da ka kawo misalin su, qaumun ujjilu tayyibatihim fil hayatid dunya. Mutane ne da Allah ya gaggauta daɗin da ya ƙaddara zai ba ma ɗan adam, sai aka gaggauta ba su a nan duniyar. Wato wannan yana cikin adalcin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci muminai, ya halicci kafirai. Shi Allah subhanahu wa ta'ala bai wulaƙanta halittarsa kowace. Shi ya halicci mumini, ya halicci kafirai. Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Allah ya ce kowa yana ba shi rahamarsa, da waɗannan da waɗancan. Allah zai ba ma kafirai ya ba wa muminai. Saboda haka rahamar Allah ba a taƙaita ta ga wasu mutane ba. Amma shi Allah da yake ya ƙaddara a lahira kafiri ba shi da rabo, sai ya ba shi damar duniyar. Wato babu mutumin da ke da wauta kamar wanda zai dubi ni'imar da kafiri yake cikinta a duniya har ma ya kwatanta da rayuwar mumini. Da yawa musulmai suna faɗin haka, ai kafirai sun ci gaba. La, Allah shi ya ba su ci gaba. Allah shi ya ba su ci gaba da ƙere-ƙere da duk abin da suke. Amma kar ka manta, lahira ba su da rabo. Adalcin Allah ne bari ya ba su a duniya, a can lahira wuta ce. Kai kuwa mumini, babban abin da zai sa ka samu rabo mai girma shine haƙuri. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Saboda haka sai Allah ya kuntata rayuwar muminai a duniya, ya kuntata rayuwarsu. Yanzu in ka dubi duniya, inda aka fi wahala sassan musulmai ne, da yaƙi da talauci da musiba da fitina, yankin musulmai ne. Wannan jarabawa ce ta Allah domin me? A lahira ladan da za su samu ba shi da hisabi. So a nan shi ne manzon Allah yake ce masa, waɗancan mutane an gaggauta musu ni'imarsu a nan duniya ne. Kaga manzon Allah sai ya karantar da mu wani fiqihu. Fiqihu dan kaga kafiri cikin daula kada ya burge ka. Nan take Sayyidina Umar sai ya ce, bala ya Rasulullah, wannan gaskiya ne, istaghfirli ya Rasulullah, ka roƙa min Allah ya gafarta min, na yi kuskure. Kaga magana dai kuma hatta kan kama ana hira, hankalin manzo ya kwanta. Shine Abdullahi bin Abbas ya ce lokacin da Abdullahi Sayyidina Umar ya kawo haka, ya ce fa'tazala an-nabiyyu nisa'ahu min ajli zalika al-hadis. Wato annabi ya kaurace wa matansa hina afshathu Hafsa ila Aisha, lokacin da Hafsa ta kai labari ga Aisha, sai manzon Allah ya kaurace wa matan gaba ɗaya 29 laila, har dare 29. Ya ce ma ana bi dakhilin alaihin shaharan. Manzon Allah ya ce ba zan shiga wajen matana ba sai na samu wata guda. Min shiddati Maujadatihi minhunna, saboda annabi ya samu tsananin damuwa a dalilin matan. Me damuwarsa? Damuwarsa ɗaya ce, Allah ya mar faɗa a dalilinsu. Idan annabi yana tare da matansa sai Allah ya mar faɗa akan matan shi. Shine manzon Allah ya ƙaurace musu don ya nuna musu abin da suka yi ba daidai ba ne. Allah ya samu gane. Me faɗan da Allah ya masa? Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka. Kaga wannan tambaya Allah yake ma annabi, ya kai annabi, don me za ka haramta ma kanka abin da Allah ya halatta shi gare ka? Tabtagi marbata azwajika, kawai dan kana neman yardan matanka. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai jin. Kaga Allah ya gama magana, ya gafarta, ya yi jin kai, amma dai an yi fada ko? An dai yi fada. To tun da an yi mar fada, shi kuma sai ya hore su. Wannan shine hikimar. Falamma madat 29 laila, kwana 29 sun wuce, to annabi sai ya dawo gida. Da kala ala Aisha, manzon Allah sai ya shigo wajen Aisha, don ita ce dama ta farko. Dama daga mutuwar Khadija, Allah ya kara mata yarda, auren Aisha ne, amma saboda tana karama sai aka fara da Sauda. Amma lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo Madina, Aisha ce ainihin babba, ita ce farko. Bare ma Sauda ta kyautar da kwanukanta ga Aisha, to sai ya zama ƙarin martaba ga Aisha. Manzon Allah da ya shigo wurinta sai ta ce, ya Rasulallah, innaka kad kunta aqsamta alla tadkhula alaina shahran, ka fayi alƙawari wata ɗaya ba za ka shigo ba. Wa inna ma asbata min 29 laila, yau fa kwana 29 ne, kaga saura ɗaya kenan ko? A udduha addan, har ma tana cewa ina ƙirga su, ina ƙirga su, yau 29 ne ba 30 ba ne. Faƙala sai annabi ya ce, ash-shahru 29 laila, ai wata kwana 29 ne. To ai kuma kaga maganar ta sa mun gane wani abu ko? An samu ilimi, an samu ilimi cewa wata kwanansa 29 ne. In ba dan abin da ta yi ba da ba mu sani ba. Yanzu ana har yanzu ana ta gardama akan wata. Manzon Allah ya ba da amsa, ash-shahru 29 laila, ai wata kwana 29 ne. Fa kana zalika shahru 29 laila. Sayyidina Umar ya ce kuma haka ya tabbata, wannan watan sai ya zama 29 ne. To bayan annabi ya koma gida, sai Allah ya saukar da aya ta 28 da kuma 29 suratul Ahzab. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, qul li azwajika, ka gaya wa matanka, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya, in kun kasance rayuwar duniya kuke so, wa zinataha da qawatta, fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Ku zo in muku kyauta, in kwantar da hankalinku, kuma in sake ku kyakkyawan saki. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu, in ko kun kasance Allah kuke son zama, kuke son kusanta, wa rasulahu da manzo kuke son zama da shi, wa darul akhirah, kun zabi gidan lahira ba gidan duniya ba, fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. To fa Allah ya tanada ma waɗanda suka kyautata a cikin ku, zai ba su lada mai girma. Lokacin nan manzon Allah ya tambayi matan, yaka kira su, da Aisha aka fara, wanda labarin yana da tsawo, wanda wancan kuma ya zo ta hadisinta. Muna magana akan hadisin shi Sayyiduna Umar bin Khattab. To a riwaya ta al-Imam Muslim yana babun fil ila'i wa i'tizalin nisa'i, hadisi na 1479, riwaya ta al-Imam Muslim. Akwai bambanci da riwayar al-Imam Bukhari ta wasu wurare daban-daban. Sayyidina Umar yake gaya ma Abdullah bin Abbas, lamma i'tazala nabiyullahi nisa'ahu, a lokacin da annabin Allah ya kaurace wa matansa, da kaltun masjid, na shiga masallaci, fa idan nasu yaksurna yankutuna bil hasa, mutane wato suna motsa tsakuwa, hankali ya tashi, suna cewa tallaka rasulullahi nisa'ahu, manzon Allah ya sake matansa. Wa dhalika qabla an yu'marna bil hijab, Wannan abu ya faru kafin Allah ya yi umarni idan za a yi magana da mata ya zama akwai hijabi. Faƙala Umar, sai na Umar ya ce, to yadda labarin nan yake yaɗuwa, zan yi ƙoƙari in san gaskiya game da shi. La'a'laman na zalika al-yau, sai na san me gaskiyar wannan magana. Fa dakaltu ala Aisha, sai na Umar sai ya fara shiga wajen Aisha. Wannan riwaya ta al-Imam Muslim kenan. Kafin ya shiga wajen Hafsa sai da ya shiga wajen Aisha. Amma riwayar al-Imam Bukhari ya tsallake batun Aisha din. Fakultu, ina shigowa wajen Aisha sai na ce mata, ya binta Abi Bakarin, ya ke yar Abubakar, a qad balaga min sha'aniki an tu'zi Rasulallah, yanzu lamarinki har ya kai ki ringa cutar da manzo, ki kuntata wa manzo. Faƙala, sai Aisha ta ce, mali walaka ya ibn al-Khattab, me ya gama ni da kai? In ji Aisha, me ya gama ni da kai ya kai dan al-Khattab? Alaika bi aibatika. Ta ce, ka je ka ji da adakanka. Ta kira Hafsa ne adaka. Ka je ka ji da adakarka. Sai na Umar sai ya fita. Ya ce, fa da kaltu ala Hafsa binti Umar. Ke ina fita sai na shiga wajen Hafsa. Kuma irin abin da ya gaya ma Aisha haka ya gaya ma yarsa. Ya Hafsa, aqad balaga min sha'aniki an tuzi Rasulullah, yanzu lamarinki ya kai har ki cutar da manzon Allah. Wallahi laqad alimti anna Rasulullahi la yuhibbuki, inji Sayyidina Umar. Ke kin sani manzon Allah bai son ki. Walaula ana la tallaqaki Rasulullah, in ba dan ni ba da manzon Allah ya sake ki. Duk wannan ai magana ce saboda ta gyara halinta, tsawatarwa ne na uba ga yarsa. Fa bakat ashaddal buka, shine ta fashe da kuka. Wannan dalilin yake yasa yake cewa to karki yadda wannan fara kyakkyawan nan ta ruɗe ki saboda abin da aka faɗa musu a wancan gidan. Shine ya ce, aina Rasulullah? Lokacin da Hafsa tana kuka saboda faɗan da baban ta yi mata, ce to ina manzon Allah yake? Ta ce huwa fi khizanatihi fil mashraba, yana wurin adana abinci, saboda annabi yakan adana abinci har na shekara guda, sai abinci a adana kamar sto kenan. Fa dakhaltu, sai na shiga. Lokacin da na shiga, fa idza ana bi rabahi gulami rasulillah. Wannan riwaya ta al-Imam Muslim. Ina shiga sai ga Rabahu, wato bawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga a riwaya ta al-Imam Muslim an kira sunan wannan bawan. Qa'idan ala uskufatin masharaba, yana zaune a ainihin doron ƙofa, yana ƙofar ainihin wato inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga. Fanadaitu, sai na kira shi, ya Rabahu ista'dhilli indaka ala rasulillah, ya Rabahu ka nema min izinin magana da manzon Allah. Fa nazara Rabahun ila al-ghurfa, sai shi Rabahu sai ya kalli ƙofar, ya kalli ɗakin, thumma nazara ilayya, sai ya kalle ni, ya kalli ɗakin ya kalle ni, kamar yana cewa a'a, annabi ya hana kowa ya shiga. Falam ya kul shay'an, bai ce min komi ba. Summa qultu, sai na ce, ya Rabahu ista'dhilli indaka ala rasulillah, Rabahu ka nema min izini wajen manzon Allah. Fa nazara Rabahun ila al-ghurfa thumma nazara ilai, Rabahu ya kalli ɗaki ya kalle ni. To a karo na uku sai na Umar ya ce, ya Rabahu ista'dhilli indaka ala rasulillah, fa inni azunnu anna Rasulallah zanna annani ji'tu min ajli Hafsa. Ina tsammanin manzon Allah zai yi tunanin na taho ne saboda ‘yata. Sai ya ce, ya ɗaga murya yana faɗa, ya ce, ka nema min izini wajen manzon Allah, a zatona annabi yana tunanin ko na zo ne saboda ‘yata. Wallahi la'in amarani Rasulullah, na rantse da Allah idan manzo ya min umarni bi darbi unuqiha, in filla kanta, la adribanna unuqaha, wallahi zan filla kanta yanzu. Inda sai na Umar ya daga murya ya faɗa. Wa rafa'tu sauti, sai na daga muryata. Fa auma'a ilayya an irqahu, sai Rabahu ya kalle ni sai ya ce hau, wato an gama kenan. Fa dakaltu ala rasulillah, na shiga ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wa huwa muttajibun ala hasirin, kamar dai riwaya ta al-Imam Bukhari. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi yana kuka, ya tambaye shi, ma yubkika ya ibn al-Khattab, me yasa ka kuka? Sayyidina Umar ya gaya masa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mar, a riwaya ta al-Imam Muslim, ya ibn al-Khattab, ya kai dan al-Khattab, amma ala tarda an takuna lana al-akhiratu wa lahumud dunya? Manzon Allah ya ce, yanzu kai dan al-Khattabi baka yarda Allah ya bar duniya makafiri ba, mu kuma a bar lahira gare mu? In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kai dan al-Khattabi, baka yarda da haka ba? Qultu, sai na ce, bala, na yarda ya Rasulullah. Wato Allah ya raba ne, duniya ta kafirai ce, lahira ta muminai. Allah ka samu dace da rahmarka a ranar tashin kiyama. Shine Sayyidina Umar ya ce masa, ya Rasulullahi, ma ya shiqqu alayka min sha'anin nisa, al'amarin mata kar ya kuntata maka. Fa in kunta tallaqtahunna, idan matanka za su kuntata maka, ya ce ka sake su, in ji Sayyidina Umar. Dan ka sake su, fa inna Allaha ma'aka, me zai faru? Allah yana tare da kai, wa mala'ikatuhu, mala'ikunsa na tare da kai, Jibrilu, Mika'ilu, wa ana wa Abubakar, da ni da Abubakar, wal mu'minuna ma'aka, da mu'minai duk muna tare da kai. Kaga magana fa yake wa Annabi, in ka sake su sai me? Allah yana tare da kai, mala'ika Jibrilu, Mika'ilu, gani ga Abubakar, ga muminai. Shine ce wa qallama takallamtu wa ahmadullah bi kalamin, inji Sayyidina Umar da kansa, yana da wahala in faɗi magana in yi yabo ga Allah illa rajautu an yakuna Allah yusaddiqu qawli alladhi aqul. Duk maganar da na faɗa, to ina fatan Allah sai ya gaskanta. Yana gama maganarsa sai ga aya ta sauko, asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna. Allah ya saukar da aya yanda Sayyidina Umar ya faɗa haka ayar ta sauko. Can ko yana cewa wa in tabahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Allah ya saukar da aya daidai abin da Sayyidina Umar ya faɗa, wanda shi yasa manzon Allah ya ce inda za a aiko wani annabi a bayana, to babu shakka wannan annabin da ya kasance Umar ne, saboda maganganun da Umar ya faɗa kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaskanta shi a cikin Alƙur'ani. Lokacin Sayyidina Umar yake ce masa, ya Rasulullahi, a tallaqtahunna, ka sake su? Qala la, ya ce a ban sake su ba. Sai na ce to ya Rasulullah, ni ne da kaltun masjid, na shiga masallaci, wal muslimuna yankutuna bil hasa yaquluna tallaqa Rasulullah. Mutane na ta hira, manzon Allah ya sake matansa, nisa'ahu, tallaqa Rasulullahi nisa'ahu. Afa anzilu fa ukhbiruhum annaka lam tutalliqhunna? Ka yadda in sauka in gaya wa mutanen nan cewa baka sake matanka ba? Kala, sai manzon Allah ya ce na'am in shi ta, in kaga dama je ka faɗa musu, in ji manzon Allah. Falam azal uhaddisuhu, ban gushe ba ina magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta tahassara al-ghadabu an wajhihi, har sai da fushi, bacin rai ya kau daga fuskar manzon Allah gaba ɗaya, babu alaman fushi tare da manzon Allah. Wa hatta kashara fadahika, har sai da ta kai ga manzon Allah yayi dariya. Wa kana min ahsanin nasi fagran, manzon Allah ya kasance mafi kyawun wato murmushi. Thumma nazala nabiyullah, sai gashi Annabi ya sauko tare da ni. Wa nazaltu fa qultu, sai nace, ya Rasulullahi, inna ma kunta fil ghurfa 29. Wato wannan ya nuna riwaya ta al-Imam Muslim ta zo a lokacin da Sayyidina Umar bayan kwanakin sun ƙare. Hadisin al-Imam Bukhari sai yake nuna kamar shi Sayyidina Umar ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon aukuwar al'amari, don wannan kwanakin sun riga sun ƙare. Sayyidina Umar sai yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna ma kunta fil ghurfa 29, wannan daki kwananka 29, Sayyidina Umar shi ke gaya ma annabi kafin ma Aisha ta faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Kala sai ya ce inna shahara yakunu 29. Manzon Allah ya ce ma Sayyidina Umar ai shi wata yakan yi kwanaki 29 suna saukowa suna magana. Annabi ya faɗi haka. Faƙuntu ala babil masjidi. To tunda annabi ya yi ma Sayyidina Umar izini, Sayyidina Umar sai ya tsaya a ƙofar masallaci. Fanadaitu bi a'la sauti, Sayyidina Umar ya ɗaga muryarsa, lam yutalliq rasulullahi nisa'ahu. Manzon Allah bai sake matansa ba, ya faɗa kowa ya ce. Shine sai Allah ya saukar da wannan aya, wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi wa anzalallahu azza wa jalla ayat at-takhyir. Allah ya saukar da aya ta ba da zaɓi ga matan annabi sallallahu alaihi wasallam. To dalilin da ya sa hatta kai ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya fusata game da matansa, akwai saɓani game da labarai da aka samu wanda yana cewa ikhtulifa fil ladhi harrama ala nafsihi wa utiba ala taharimihi. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, mujallal 9, shafi na 107. Malamai sun yi saɓani game da ainihin sababin, kama ikhtulifa fi sababi halifihi ala Allah yadkhula ala nisa'ihi ala aqwali. An samu fahimta daban-daban, amma labarin da ya zo cikin Sahihul Bukhari da kuma Muslim, annahu al-asal, asalin musabbabi wanda ya shafi duka matan akan zuma ne, kama yadda ya taho a tafsirin Suratu Tahrim. In ka dubi surat, wato Sahih Bukhari, muktasarin an Aisha, wanda ita ma Aisha ta ba da labari, wato Hafsa aka yi mata kyautan zuma. Wa kana Rasulullahi idza dakhala alaiha habasathu. Idan annabi ya shiga wajen Hafsa, takan riƙe annabi tana bashi wannan zuma hatta tul'iqahu aw tasqiyahu minha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son zuma din. To ita kuma Aisha sai ta lura cewar dadewar da annabi yake a wajen Hafsa ɗin nan fa ya wuce kima, ya wuce yadda ya saba dadewa a wajen wasu mata. Ba laifi ba ne, mutum yana iya shiga ga matarsa a ranar kwanar kishiyarta, ya shiga wajenta, ya canza kaya, ya yi magana da ita, wannan duk ba laifi ba ne. Amma ita Aisha saboda kishi sai tana auna yawan lokaci da annabi ke in ya shiga wajen wancan, in ya shiga wajen wancan, sai ta ga a wajen Hafsan nan akwai alamar ana dadewa. Shine Aisha tana da wata baiwa, ita ma bakar fata ce, ana kiranta Khadra'u. Sai ta ce mai ta wannan baiwar, idza da kala ala Hafsa fanzuri ma yasna'u, ki je ki duba idan annabi ya shiga wajen Hafsa me yake yi. Fa akhbarta jariyatu bi sha'ni al-asl. Ita wannan baiwar ta zo ta gaya mata ai zuma ne ake ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Aisha ta aika ma sauran matan, idza dakhala alaikunna, in annabi ya shigo gare ku, ku ce to muna jin karnin abin nan fa, abin da ake cewa magafir, wani danko ne wanda ake ta yana da zaki amma kuma yana da karni. Faƙala, lokacin da annabi ya shiga wajen wannan mata, sai ta ce ka ya Rasulullahi, akwai wani karni. Shi ko manzon Allah ba abin da ya tsana a rayuwa kamar karni. Manzon Allah ya ce huwa asalin zuma ne kawai, zuma na sha. Sai manzon Allah ya ce wallahi la at'amuhu abadan, ba zan sake shan zuma ba. Idan abu zai saka karni, kaga yayi rantsuwa ya haramta wa kansa, wanda shine Allah. To tunda sauran matan sun hada kai akan haka, to shine Allah subhanahu wataala ya marfada, wanda shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dalilin hakan ne ya kaurace musu. Wato magana tana da tsayi, illa dai wannan gaba da muka kawo tana yiwa mu iso lokacin da za mu yi sharhi akan sabubban daban-daban. Wato Ibn Taymiyya a littafin Minhajus Sunnatin Nabawiyya, yana mujallar na 4, shafin 314, ya ce babu shakka asalin laifin ya tsaya ne ga Aisha da Hafsa, wanda sauran matan suka bi bayansu, kowace da irin dalilin abin da ta aikata. Fayakuna ni Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani sun yi laifi, babu shakka. Amma ƙarshen aya sai Allah ya ce Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin ƙai ne. Fayakuna ni qad taba minhu, sun tuba ga Allah akan wannan laifi da suka yi, wanda shine zahirin Alkur'ani. Saboda shi Allah Maɗaukaki ya ce In tatuba ila Allah, inda ba su tuba ba da annabi bai ci gaba da zama da su ba. Kaga ya gwada sun yi tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fada'ahum Allah ila tauba, kaga Allah ya kira su zuwa ga tuba. Fala yadhunnu bihima, fala yuzannu bihima annahuma lam yatuba. Ba daidai ba ne musulmi ya riƙa tunanin matan annabi ba su tuba ba, wato hakika sun yi laifi, tunda har kaga Allah ya ma annabi faɗa a kansu sun yi laifi. To amma kai musulmi kar ka yi tunanin ba su tuba ba, kar ka yadda kai wannan tunani. Ma'ama sabata min uluwi darajatihima, me yasa? Saboda martabar da suka samu tana da ɗaukaka aino, suna da martaba mai ɗaukaka ƙwarai da gaske. Wa annahuma zawjata nabiyyina fil janna, suna cikin matan annabi a gidan aljanna. Wa anna Allaha khayyarahunna bainal hayati dunya wa zinataha wa bainal Allah wa rasulihi. Ga ayat da muka karanta suratul Ahzab, Allah ya ce ka kira su, ka ba su zaɓi, su zaɓi Allah da manzo da lahira ko su zaɓi duniya. Kowace ta ce ta zaɓi Allah da manzo, cikin sai aka zauna. To idan har Allah ya ba su zaɓi sun zaɓa, abin da ya wuce ya wuce. Kai musulmi ka nema musu ƙarin samun yardan Allah Tabaraka wa ta'ala, amma kar ka suranta su akan cewa masu laifi ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hurrima alaihi an yatazawwaja alaihinna, bayan wannan zaɓi da Allah ya ba su, sai Allah ya haramta ma annabi, Allah ya haramta ma annabi kar ya sake yin wani aure. In ka dubi suratul Ahzab zaka gani Allah ya haramta ma annabi kar ya ƙara wata mace a kansu. Ashe da matan nan ba na ƙwarai ba ne da annabi, da Allah zai umarni ya sake su. Amma kaga har Allah ya ce kar annabi ya ƙara wata mace a kansu. Wa mata anhunna, har Allah ya karɓi ran manzon Allah yana yarda da waɗannan matan. Wa hunna ummahatul mu'minina bi nassil Qur'an. Alqur'ani ya ce mana waɗannan matan uwaye ne ga muminai, uwaye ga muminai. Ashe idan kana da imani zaka ɗauka tamfar mahaifiyarka ce, so ba za ka yi mata mummunan zato ba. Summa qad taqaddama anna dhanba yughfar wa yu'fa anhu bit tauba wa bil hasanatil mahiya wa bil masa'ib mukaffira. Sannan laifi babu shakka mutum yana aikata shi. Allah bai ce sahabbai ba su yin laifi ba, suna laifi amma suna neman gafaran Allah, kuma Allah yana gafarta musu, amma Allah ya ce ya yarda da su. Mu da za mu zo bayan su shine wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma ƴan uwanmu da suka riga mu imani. Wane ne wanda ya riga ka imani fiye da matar manzon Allah? Allah ya ce ka roƙa mata gafaran Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, Allah ya gafarta musu, Allah ya ƙara yardansa ga sahabban shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tada mu muna tare da su. Allah ya sa makomar mu gaba ɗaya ita ce aljanna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan yake cewa idan annabi ya ce wata kwana 29 ne, to don me ake azumi kwana 30? Saboda annabin ya ce in ba a gan shi ba sai a cika 30. Wa in gumma alaikum, idan watan ya buya gare ku sai ku cika azumi. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna biha jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwin bihi alaina masa'ib ad-dunya. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.